Halaccin shugaban ƙasar Nijar Diori Hamani ga Najeriya. Shugaban ƙasar Nijar na farko, Diori Hamani, ya yi wani gagarumin halacci ga ƙasar Najeriya a lokacin yaƙin Biafra. Barka da zuwa Duniyar Fikira. A lokacin yaƙin Biafra wanda ya faru a Najeriya, shugaban ƙasar Faransa na lokacin, Charles de Gaulle, ya shaida wa shugaban ƙasar Nijar Diori Hamani cewa yana so ya baiwa sojojin Biafra sansani a Nijar domin su yaƙi Najeriya daga arewacin ƙasar. Abinda Diori Hamani ya faɗa ma shugaban Faransa kau shine wannan ba ma zai taɓa yiwuwa ba. A lokacin da aka tambayi shugaban ƙasar Nijar Diori Hamani cewa me yasa kuke marawa Najeriya baya a yaƙin da take da Biafra, martanin da marigayi shugaban Nijar Ahmadu Diori ya mayar a lokacin ya ce lokacin da Najeriya ta yi atishawa, Nijar ba wai sanyi kawai ne zai kama ta ba, amma daga an kwantar da ita a asibiti. Nijar ta kasance a ɓangaren Najeriya a lokuta masu wahala a yaƙin Biafra. Nijar ta aika da sojoji da jakuna domin daƙile bama-baman da sojojin Biafra ke binne ma sojojin Najeriya. Haka kuma sojojin Nijar ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen taimaka ma sojojin Najeriya wajen yaƙar 'yan ta'addan a Damasak. Wannan da shine da akwai cikakken tarihin shugaban ƙasar Nijar na farko, Diori Hamani, da irin gwagwarmayar da yadda aka kawar da shi akan mulki a YouTube channel ɗin mai suna Duniyar Fikira. Fatan za ku ziyarta tare da mana subscribing. Muna fatan Allah ya ƙara haɗe kan Najeriya da Nijar, ya kuma ba mu zaman lafiya a ƙasashen mu da Afirka baki ɗaya. Wannan Duniyar Fikira ce. Fatan za ku yi follow, ku yi liking. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.